الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allahu za mu ci gaba da ɗora karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin wanda yake daura da hidikwatar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, anguwar Rogoran Dabawul, a nan cikin birnin Sokoto. Yau muna ranar Laraba, rana 2 ko 3? 2.
Na'am.
Ranar 2 ga watan Muharram, watan Allah na shekarar Musulunci, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1448. Yau muna 2 ga wannan wata kuma sabuwar shekarar Musulunci. In Allah so, karatunmu na yau za mu tashi ne a cikin Suratul Hadid, ma'ana surar da ake ce masurar baƙin ƙarhe. An ambaci wannan sura da cewa surar baƙin ƙarhe domin ambatar baƙin ƙarhe da Allah ya yi a cikin wannan sura. Kusan ita ce sura ta biyu, wuri biyu cikin Ƙur'ani inda Allah ya ambaci baƙin ƙarhe, saboda irin amfanin shi da fa'idarsa da kariyar da yake ba Musulunci da addini wajen ƙere-ƙere, ƙera makamai don jihadi da kare Musulunci da addinin Musulunci da martaban Musulmi. Surar makiya ce, sai dai wasu malamai na ganin akwai wasu ayoyi wato da suke madaniya a ciki, amma dai mahi bayani sura ce wadda an ka saukar a Makka. Sannan wannan sura ta Hadid tana da ayoyi 19, ayoyinta ɗaiɗaiɗai guda 19. Sannan babban jagoran bayaninta tana bayani ne akan cewa abin da an ma'ana imani shine shi imani itadan, wato itiqadan, kudurtawa ne ga zuciya, zuciyarka ta riƙa ma ta yarda da al'amari, wa ƙaulan, da kuma zance, wa amalan, da kuma yin aiki, bil amwali, aiki da dukiya, wal abdan, da kuma aiki da jiki, fi sabilillah. To wannan shine imani. Shi imani sai ya samu waɗanga rukunai zai tsaya. Akwai rukunan imani, amma abin da ka tsaye da imani, abin da ainihin imanin shine mutum ya kudurta waɗannan rukunai na imani, ya faɗa da baki, sannan ya yi aiki da dukiya da kuma jiki, amma kuma saboda Allah. To shi surar take babban jagora abin da take bayani. Don haka surar sai ta fara da bayani game da siffofin Allah, domin ba za ka zan mumini ba sai ka san wa Allah, sai ka san Allah da siffofi ne, sannan za ka yi imani da shi. Don ka ce ka yi imani baka san Allah ba, baka san siffar Allah ba, to imaninka ba zai dawama ba. Kuma ka san ƙudura Allah, lilwantattar ƙudura Allah, kuma ka san sunan nakin Allah da siffofin Allah, wannan shi zai tsaye da imani. Don haka sai sura ta fara da bayanin waton Allah da kuma siffa Allah Da ayyukan Allah da kuma wato ƙudurar Allah wadda take lilwantatta. Sannan a cikin surat, bayan bayanin wannan, sai Allah ya yi umarni ga muminai su dawwama ga imani ko kuma su ƙara imani saboda samun wannan bayanai na sunannakin Allah da kuma su abin nan siffofinsa. Sannan hayyo cikin surat ta yi bayani game da masu imani, su wane an muminai, za mu gansu, irin sakamakon da za su samu duniya da kuma lahira, matsayinsu a ranar alkiyama. Su muminai ranar alkiyama Allah zai tashe su da haske, kuma haske wadda kasan ga misali jirgin sama ya dun hwaro, ya ka gani ne hitillun nan nashi, ba ka ganin za ka gane lalle wanga abu babban mai haske ne. To duk mumini zai tashi da haske gaba gare shi, gwargwadon imaninka gwargwadon haskenka. To sannan zai bayanin siffan munafukai, su ko za su tashi dulum, babu haske. To babu haske za a ƙetare siradi, su ba su da hitila. Ai ba ne ya inji alarama, ba su da hitila. To duk dai cikin surar za mu ga wannan bayanin. A ƙarshe dai surar za mu samu bayanin irin waton a gargaɗi game da kula da rayuwar ga mai ƙarewa ta duniya, da kuma lura da ranar da za ta dawwama, ita ce alkiyama. Sannan da kuma ba da wasu kissoshi a gurguje irin na su Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam da sauran dai wasu kissoshi a taƙaice. Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura, bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Na'am.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim, muna so makaratu da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, halittu waɗanda ke cikin sammai da waɗanda ke cikin ƙasa dukkansu sun yi tasbihi ga Allah. Sai Allah ya umarni da ma.
Na'am.
Ma ana aikinta ga marasa hankali, man masu hankali.
Na'am.
Sai Allah ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi.
Ma fi samawati wal ard.
Wal ard, duk halittar da ke cikin sammai, wal ard, da wanda ke cikin ƙasa, duk ta yi tasbihi ga Allah. Duwatsu, dabbobi, ƙwari, itatuwa, duk sun yi tasbihi ga Allah. Ba suna yi ba, sun ma yi.
Allahu akbar.
To har in duci ya yi tasbihi ga Allah, dibi girman duci, tsaunin duci, dibi itatuwa, dibi tararu, dibi wata, dibi rana, duk sun yi tasbihi ga Allah. To kai ɗan adam, me zai hana ma ka yi tasbihi ga Allah? Ka kai girman halittar sama?
Ina.
Ka kai ta ƙasa?
Ina.
Ka kai ta duwatsu?
Ina.
Ka kai ta itace?
Ina.
Ka kai manyan dabbobi irin su zakuna, su giwaye?
Wa mutum.
To duk sun yi tasbihi ga Allah. Wa huwal azizul Hakim.
Hakim.
Shi Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagara ta yi, komi bai buwaya Allah. Alhakim, sannan mai hikima a cikin halittarsa. Shi Allah komi na hikima akwai a cikinsa, shine a cikin ayyukansa komi na ya sa hikima. Don haka babu wani abu wanda zai rinjaye Allah, shi marinjayi na. To don mi kai ɗan adam ba kai waɗanga halittu ba ga halitta da ƙarhi, abba ka tasbihi ga Allah? Wannan aya Tana jawo hankalin ga bani adam, ɗan adam na yayi tasbihi ga Allah, don ga duk halitta ta yi.
Na'am.
Yanzu maɗin ga kaji na ciki, tsuntsaye na ciki, dabbobi na ciki, duk suna tasbihi ga Allah, sai dai mu ba mu iya sanin ya tasbihin nasu yake, inji Allah.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu daga cikin halitta Allah, Illa yusabbihu, face yana tasbihi, bihamdihi, tare da gode ma Allah.
إلا يسبح بحمده. ولكن لا تفقهون.
Walakin sai dai ku ƴan adam, la tafqahuna tasbihahum, ba ku fahimtar tasbihin su.
La tafqahuna
Shi Allah na jin tasbihin su.
الله أكبر.
To kai da adam, mi rage ma na ka ci gaba da tasbihi ga Allah? Duk suna yi, in ji Allah. Allah ya ce lahu mulku sama.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Lahu mulku samawati wal ard.
Na'am.
Mulkin sama da ƙasa na Allah ne, ga Allah yake. Mulki dawwamamme, tabbatacce, cikakke, to yana ga Allah. Duk wanda haka an ce kai wane yana da mulki, yau yana mallakar Sakwato, to dan cibi na dan yan maina an kai cikin mulkin Allah. Mulki tabbatacce yana ga wa? Yana ga Allah. Shi Allah shi adda mulki tabbatacce. Duk yadda haka dan adam ya riƙa mulki, to ajizi ne. Dan akai hwana an ka yan mai, dan kire na an ka yan mai, abin da bai ko kai hihikin sauro ba, sauro kai bai ko kai azara a wurin Allah ba. Mulki dawwamamme wanda ke wanda ya ga dama, wanda ya so, to shine Allah.
الله أكبر.
Don haka yanzu ma ai zamanin ga wanga abu fayyacecce na, duk yadda haka da mutum da mulki, sai haka ga shi da mulki amma abu ya buwa yayi.
Ya gagare.
Yanzu sai ka auna irin sarakunan mu da shugabanninmu masu mulki na siyasa. Yau gashi nan hitina ta yi muna yawa ta rashin tsaro, ya buwaye su.
Ya gagare su.
Gwamna na son yau a ce ko ina da nan ka tafi Sabon Birni ƙasa, ka kai Kebbi ƙasa, ka bi Tureta, ka kai Gudu ƙasa, babu abin da zai taɓa ka illa sauran daji da sauransu. Amma ta buwaya, ga 'yan ta'adda nan, ga su da kuɗi, ga su da makamai, amma wannan abin ya gagare su. Yana gagara Allah?
A'a.
Bai gagara Allah. To auna ga shugaban ƙasa, in ka ce ayon ga gwamna na bai da cikakken iko, shugaban ƙasa yana so ya yi abu, sai 'yan majalisa sun ce ga wanda aka yi. Kai kana da mulki, kana son ka yi abu, Ministoci ko kuma 'yan majalisa su hana ka.
Ya gagare ka.
Kai ba 'yan majalisa ba, wani bi yaren gidan haka hana ma. Kai ba yaren gidanka ba, wani bi matarka ka hana ma. Ga mulki fa, kana son kai abin da ta ce ba a yi. Kuma wallahi ka kasa.
Ta tabbatu.
Ina muka dibi super power America.
Amerika.
To dibi irin yadda ake rubutawa, to ka rubutawa zai yi kaza Iraq, gobe zai shahe ta, ta shahu. Kai mulki na ga mai shi, mulki na ga Allah. Lahu mulku samawati Wal ard.
wal ard.
Shi adda mulki tabbatacce, zartacce na sama da ƙasa. Yuhyi, Allah yana kashe wanda ya so, yuhyi, yana raya wanda ya ga dama ya raya.
Wa yumit.
In Allah ya ga damar ya raya ka, sai ka rayu, ya ƙago halitta kai ya sa ma rayuwa. Wa yumit, kuma yana kashe wanda ya ga damar ya kashe. Shugaban ƙasa nawa ya mutu bisa ga mulki?
A ba su ne.
Balle gwamnoni, balle 'yan majalisu, to aikin Allah ne. Ka ko sai in mulki na hana shugaban ƙasa a kashe shi ko ya mutu, ai da bai mutuwa, don duk abin da akwai akai.
Akwai.
Akwai babban mai kuɗi nawa, millionaires, sai ka ji an ce ya rasu. Inda yana iya ba da kuɗin nan, yana mutuwa? Bai mutuwa. Don haka Allah, ku yi imani da Allah, shine yuhyi, mai raya wanda ya ga dama ya raya, wa yumitu, ya kashe wanda ya ga dama ya kashe. Sannan kuma bayan haka, wa huwa shi Allah Ala kulli shay'in qadir, mai cikakken iko ne bisa ga dukkan komi.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Babu abin da ka gagara Allah. Ba abin da Allah zai nuhi wani ya gitta mai, babu shi sai Allah.
To ashe kaga duk wanda bai riƙe imani da Allah ba, ya riƙa Allah, ya riƙa gehe. Don haka ya ku bayan Allah, mu jaddada imanin mu ga mai ga siffa. Shi za ka riƙe, kai imani da shi, kai da abin da ya ce. Sai Allah ya ce huwal awwal.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Huwal awwal, haka shi ko?
Na'am.
Shi Allah shine farko. Huwal awwal, Allah shine farko. Qabla kulli shay'in, kamin komi to akwai Allah. Duk abin da zuciyarka za ta nasarta ma, da wanda har gani da wanda za ka ji labari, da sama da ƙasa, to kaminta huwal awwalu, akwai Allah. Bila bidaya, bai da lokacin da ya fara. Komi na samu to Allah ya samar da shi. Wal akhir, kuma shine ƙarshe, bila nihaya, bai da iyaka. Komi sai ya ƙare ya ba Allah. Duk wanda ka riƙa, to wata ran sai an zo babu shi.
Tabbas.
Amma shi Allah yana nan, komi sai ya ƙare ya ba Allah. Shi Allah bai da farko. Duk abin da za ka auna, to Allah ya saba mu haka nan. Sama da hagani can da babu ta, ƙasa babu ta, gabar da yamma, rana da wata, balle sauran halittu, Allah yana nan tun sannan, shi ya samar da komi. Azaliyun abadiyun, tun azal.
والظاهر.
Wa zahir, kuma Allah shi ne bayyanannen sarki bisa ga hujjoji da dalilai.
Na'am.
Shi Allah da bayyane yake bisa ga dalilai da hujjoji.
Na'am.
Duk abin da ka diba, in ka bi salsala zai kai ka ga cewa akwai Allah. Wa fi kulli shay'in tadullu ala annahu wahid.
له آية
Duk abin da ka diba, Abu Attahiya, duk abin da ka diba to zai nuna ma yana da wata aya wadda za ta nuna ma Allah gudana. Duk abin da ka riƙa, ka bi salsala ta, to zai kai ka nuna ma Allah gudana. Don haka shi Allah wato bayyane ke da hujjoji da dalilai.
والباطن.
Wal batil, sannan kuma shi Allah shine koyayyen sarki wanda idanu ba su riskatai, hankali da tunane bai riska Allah. Duk wanda kan nasarta Allah ga zuciyarka, irin girma ne da abubuwa ne, to Allah ya saba mu haka nan, kuma idanu ba su gani ne. Wa zahiru wal batin wa huwa Shi Allah kuma masani ne ga dukkan komi, komi Allah ya sani.
بكل شيء عليم.
Ka taho kana addu'a, ka kamo wanga abu, ka kamo, ka yi zato Allah bai ji, ka yi zato Allah bai ganin ka. A'a, Allah ya sani, yana ganin ka. Yadda ya ganin ka nan kana masallacin Angoro Guran da Bawal, to wanda an Madina haka nan, wanda America haka nan, wanda an Rashi haka nan, wanda a Ingila haka nan, wanda a cikin sammai haka nan, wanda a can cikin ƙasa haka nan. Ai, wani ilimi sai Allah.
Sai Allah.
Allah ɗaya zan haka nan. Babu wani taliki wanda halin da haki zanne nan ya sani, yana ganin ka. In kana Makka yana ganin ka, in kana abin ga America yana ganin ka, in kana Rasha yana ganin ka, in kana sama, in kana ƙasa, sai Allah. Wannan gani ne na Allah.
Allahu akbar.
Wa huwa Qadir.
على كل شيء قدير. وهو بكل شيء عليم.
alim.
Na'am.
Shi Allah masani ne bisa ga dukkan komi. Mi a gaba.
هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Na'am.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها.
Tabbas.
وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وهو معكم أينما كنتم. والله بما تعملون بصير.
Na'am. Bayan Allah ya gaya mana waɗancan siffofin nashi, sai ya ƙara ba mu haske domin mu ƙara jaddada imani da shi.
Na'am. Na'am.
Game da mi? Game da sammai, game da ƙasa, da sauran halittu.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ce huwal lazi, Allah shine wannan da Khalaqas samawati, wanda ya halicci sammai, can da babu su, shi ya ƙirƙiro su ya halicce su.
خلق السماوات. Na'am. Wal arda.
Wal arda, ya halicci ƙasa, can da babu ƙasa, shine wanda ya ƙago ta ya halicce ta. To kai ɗan adam, ka san halittar sama da halittar ƙasa ba irin halittar kace ba, ta yi ka girma. To Allah ne ya halicci sama, ya halicci ƙasa, kuma halittar gada ya musu, sai Allah ce fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shidda. Sammai da ƙasa kwana shidda Allah ya halicce su, duk da yana iya halittar su cikin ƙattawar gira, amma sai ya sa kwanaki shidda domin ya nuna muna tsanaki da yin abu bayan wani daki-daki. Allah ya ce wato wannan kwanakin guda shidda, irin kwanakin duniya, farko ranar Lahadi.
Na'am.
Ranar Lahadi Allah ya fara halittar sammai da ƙasai.
Na'am. Na'am.
Lahadi, Litinin, Talata, Larba, Alhamis, Juma'a.
Na'am. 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 Na'am.
Ya kammala da halittar sama, da halittar ƙasa, da halittar da ke cikin sammai, da wanda za ta zo ta biyo bayan ƙasa, duk cikin kwanakin ga guda shidda ne yayi.
Allahu akbar.
Ya halicce su, can da babu su. To da ya halicce su, sun mastawa Sai Allah ya daidaita akan al'arshi.
alal arsh.
Shi al'arshi, al'arshi akabaru halqillah, halqullah.
Na'am.
Shi ya duk halitta Allah girma. Duk abin da Allah ya halitta cikin halitta ta yi, to al'arshi abba ba. Sai Allah ya daidaita akan al'arshi, amma istiwa'an yaliqu bihi, daidaita wadda ta cincinta da shi, bila kaifiyat, ba tare da siffanta ba ko ya take. Wala na alamu kaifiyati, ba mu san siffar yadda ya daidaita ba, daidaita wadda ta dace da shi. Ya daidaita bisa ga al'arshi.
Na'am.
Shi al'arshi a cikin sammai yake, kuma cikin sammai ɗin nan al'arshi ya yi komi girma. Akwai kursiyu, akwai samawat, akwai kursiyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk al'arshi ya yi su girma. Malamai na ce ita sammai ɗin da kuka gani, inda za a aza ta ga kursiyu ɗin Allah, kamar ka taro ko ne daga kwadaga ta abin ga ta mi ta tasa wadda aka yi, kamar ka zo ka aza ta bisa ga fanfalƙin daji, ko ka ɗauko babbar tabarma ka aza ta, shin ta mitan mahi?
Na'am. Na'am. Babu abin mahi.
Babu abin da mahi. To in ka ɗo sammai ka sa ka aza ga al'arshin Allah, haka za ta zamo kamar ka zo cikin wato saharar daji ka aza taro ko ka aza kwalaga irin neran nan ta sule. To ita kuma a kursiyu ɗin nan, in za ka aza ta bisa abin nan al'arshi, ita ma haka ne. To sai Allah ya daidaita daidaita wadda ta cincinta da shi akan al'arshi. Shi al'arshi cikin sammai yake.
Na'am.
Cikin sammai al'arshin Allah yake.
Na'am.
To can na Allah, zatan Allah ya daidaita.
Allahu akbar.
Allah ya ce sun mastawa al'arshi.
alal
Sannan Allah ya daidaita daidaita wadda ta dace da shi bisa ga al'arshi. Shi al'arshi, kamar da muka ce, ba wani abu wanda ya kai girma kamar shi cikin halittun Allah.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce mina na gaba.
Ya'lamu ma yaliju fil ardi.
Ya alamu, Allah yana sanin ma yaliju Fil ard, abin da ke shiga a cikin ƙasa.
fil ardi.
Yana can akan al'arshinsa, amma da ilimi ne da gani ne, duk abin da ya shiga cikin ƙasa Allah yana sane da shi. Kamar ruwan sama, duk duniya ruwan da ka sauka, in ɗigo nawa na sauka a cikin ƙasa, Allah yana sane da waɗannan ɗigai da na shiga. Wal amwat, da gawawakin da aka sawa cikin ƙasa, Allah yana sane da mutum nawa aka turbuɗewa waɗanda ke shiga cikin ƙasa, da sauran ƙwari da abubuwa da ke shiga cikin ƙasa. Allah yana sanin duk, Allah yana sanin su duk inda suke cikin duniyar ga, Allah yana sani.
Allah ya ce ya kharuju minha, da kuma abin da ke hitowa cikin ƙasa tare da sanin Allah da ilimin Allah.
wa ma yakhruju Na'am.
Tsirin ga yanzu ba ruwan sama sun sauka ba, to duk tsiri wanda zai hito cikin ƙasa ya ɓuɓɓugo, Allah ya san da shi. Hai, wani ilimi sai Allah.
Na'am.
To Allah, yanzu ko nan bayan Gagi an ka ce an ɗauke ka aiki, ka lisa tsirin da ke hitowa karkara ga ta Gagi, ai an baka aiki.
Allahu akbar.
Kai gona guda ma a ce ka liho duk tsirin da ya hito, ai baka iyawa.
Bai Iyawa.
To balle duk tsirin da ya hito cikin duniya ga Allah yana sane da tsirin nan da ya ɓuɓɓugo ya hito cikin ƙasa, Allah ya san shi. Wal ma'adin, da ma'adinai, abubuwa na zinari da azurfa da abubuwan da amfanin da ke hitowa cikin ƙasa, irin su ruwa, su fetur, duk Allah yana sani.
Na'am.
Wani ilimi sai Allah. Jama'a, wanda bai yi imani da Allah ba, wanda bai san Allah ba, ya yi hasara. Wannan siffa ce ta Allah.
Na'am.
Allah ya ce sama, kuma Allah ya san duk abin da ke saukowa daga sama, kamar rahama.
wa ma yanzilu minas Na'am.
Allah yana saukar da rahama daga sama. Allah ka saukar mun da rahamarka.
Amin.
Wal azab, da azaba, ita ma tana saukowa daga sama. Allah ya kare mu daga azabarka.
Amin.
Da dai abubuwan da ke saukowa daga sama na wahayi da sauran wasu abubuwa da wasu umarni, duk abin da ke saukowa Allah ya san da shi, Allah yana sane da shi.
Na'am. Wa ma ya'ruju fiha.
wa ma ya'ruju fiha, da kuma abin da ke shiga cikin sama.
Na'am.
Akwai abubuwan da ke shiga cikin sama, kamar ayyuka salihai na bayi. Idan ka yi sallah ko ka yi salati ko ka yi istighfari ko tasbihi ko ka faɗi wasu maganganu na ƙwarai, cikin sammai aka yi da su. Allah yana sane da abubuwan da ake.
Bar.
Subhanallah da kace, alhamdulillah da kace, Allahu akbar da kace, da kalima mai kyau da sulhu wanda kai, duk cikin sammai. Allah yana sane ayyukan alkhairi.
Ilaihi yas'alul kalimu tayyibu.
Da sadakar da kai, duk cikin sammai suke shiga. Allah yana sanin su. Allah maɗaukakin sarki yana cewa man kana yuridul izzata falillahi.
Man kana yuridu izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu.
Na tabbas.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Tabbas.
ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda ka son muƙami, mai son girma, mai son ɗaukaka, yana neman ɗaukaka duniya, yana neman shahara, yana neman a ji shi, yana neman mutunci, to ya saurara ga inda ya kamata ya bi dai.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya ce falillahi izzatu jami'a, girma da muƙami da daraja tana ga Allah gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Don haka wa ya kamata a nema?
Gare.
Ga Allah. Duk abin da hake nema na izza da haka, to bi hanyar Allah. Koma ma Allah, Allah ne ke basuwa. Babu wani taliki da zai ba da izza duniya sai Allah.
Sai shi, tabbas.
Kamar ce inda Allah ce wa inna lana lal akhirah.
Wa inna lana lal akhirata wal ula.
Allah ce mu adda duniya, fa inna lana, lalle ne gare mu, lal akhirata, lahira take, muka ba da ita ga wanda mun haga dama, wal ula, duniya ma muka ba da ita.
Na'am.
Duk nawa na?
Na Allah.
Na Allah. Gawa ya kamata ka nema?
Gare.
Ga Allah. To shine na Allah ya ce duk wanda ka son izza, to ya nemi izza ga Allah gaba dai, domin ga Allah take. Ilaihi, zuwa ga Allah, yas'adul kalimu tayyib, kalima mai kyau take hawa.
Yas'adul kalimu tayyib. Na'am.
Ma'ana duk abin da kai na kirki ya hito ga bakinka, magana mai tsalki wadda ta yi daidai shari'a, to ga Allah take, kuma za ta hau sama zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Sai an kai ma Allah.
Na'am.
Wal amalu salih, da aiki na ƙwarai.
Na'am.
Duk aiki da kai na ƙwarai, to za a ɗaukai zuwa sammai.
Allahu akbar.
Zuwa ga Allah za a kai. Allahu akbar. Sallah, salati, azumi, zakka, hajji, istighfari, hailala, duk aikin da kai salih, taimaka ma uwaye, taimaka ma miskinai, ilaihi, za a kai shi sama wurin Allah. In ji wa?
In ji Allah.
In ji Allah, zuwa gare shi. Wal amalu salih Yarfa'uhu.
Yarfa'uhu.
Aikin ƙwarai da kai shi zai ɗaukaka wannan Wannan aikin kalmar tayyib da kai aiki na ƙwarai. Menene aiki amalu salih? Shine aiki da yayi muwafaqa da Qur'ani da sunna Annabi Muhammad To shi zai ɗaukaka shi zuwa sama.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu ikon aikata aiki na ƙwarai.
Amin.
Allah ka ƙara muna imani da aiki na ƙwarai.
Amin.
Allah ya maɗaukakin sarki a wata aya can.
Na'am.
Fasatazkuruna ma aqulu lakum.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a wata ƙissa wadda Allah ya ba mu a cikin Ali Fir'aun. Wato yana ba mu labari inda su waɗannan muminai ɗin, inda shi Annabi Musa yake ce musu, za ku tuna abin da nake gaya muku. Ni dai ina zuba al'amari na zuwa ga Allah. Lalle shi Allah wato mai gani na ga bayi, duk abin da bayi ke yi to Allah yana ganin su. Basirun bil ibadi. Zaka yi wai Allah bai ganin ka ko bai san abin da haka ba. Wallahi Allah yana ganin ka duk inda hake, duk inda ka samu kanka, tare da Allah hake, tare da ilimin Allah hake, da sanin Allah, da ganin Allah, amma yana akan al'arshin shi. Aya ta gaba Allah rama wadda ka tabbatar da Allah yana tare da ɗan adam da ilimi ne da gani ne. Allah ya ce alam tara anna Allah ya alam ma fi
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
An gama. Tabbas. Allah ya ce alam tara, ashe ba ku sani, baka sani ba, annallaha cewa lalle Allah ya alamu yana sanin ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasa.
Ya'lamu ma fi samawati.
Baka sani ba, Allah yana sani.
ما يكون من نجوى Thalathatin.
Ma yakunu min najwa Wata haɗuwa, shawara da ganawa ba za ta kasance ba thalathatin, ta mutum uku, ku haɗu ko uku, illa huwa rabi'un, face Allah shi an na hudunsu da ilimi ne da sani ne, ba da zati ne ba.
Min
Illa huwa rabi'uhum ma'ahum, face Allah yana tare da su. Illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na huɗu ɗinsu su uku ɗin ga, tare da ilimi ne da gani ne da sani ne, yana tare da su.
ولا خمسة
Wala khamsat, kuma wata haɗuwa ba ta kasancewa, ganawa ta mutum biyar, illa huwa sadisuhum, face Allah shi an na shidda ɗinsu tare da ilimi ne da sani ne da gani ne.
Sadisuhum.
Wala adana Min zalik, ko ƙasa ga haka nan, in kai dai haki to Allah na nan na biyu tare da kai, da saninka da sani ne da ilimi ne tare da kai duk abin da ake yi.
Min zalika. ولا أكثر.
Wala aksar, ko mahi yawa kenan, daga shidda har dubu har miliyan, Allah na nan cikin ƙari tare da su.
إلا هو معهم.
Illa huwa ma'ahum, face Allah na tare da su da ilimi ne da sani ne, yana tare da su, ba da zati ne ba.
نعم، أينما كانوا.
Aina ma kanu, duk inda sun kasance, duniya, sama ne ko ƙasa, cikin ruwa ko bisa tudu. Aina ma kanu. Sun mai nabbi'uhum, sa'an nan Allah zai labarta musu bima amilu, da abin da sun ka aikata haɗuwan nan, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, sai Allah ya gaya musu, haɗo ku kun yi kaza, kun yi kaza.
bima yawmal qiyama.
Wa huwa inna Allah, lalle shi Allah bi kulli shay'in alim, masani ne ga dukkan komai. Kenan ilimin Allah ya game dukkan komai, bi kulli shay'in Alim.
alim.
Don haka aya ta gaba Allah ya ce lahu mulku samawati wal ard wa ila Allah turja'ul umur.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Lahu mulku samawati, Wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah na tabbatacce, mulkin da bai karewa ga Allah yake.
Allahu akbar.
Duk wanda an ka ba an yan maina sai ya nashi zamani ya wuce, kuma zai yi nashi iko gwargwadon ɗan abin da an ka bashi ya sani, amma iko gamamme, iko dawwamamme, iko gagararre zartacce wanda ba a hana mamai shi in yayi niyya ko abin da ya so yayi, to ga Allah yake.
Allahu akbar.
Allah ya ce:
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Yulijul laila, shi Allah shi ke shigar da dare fin nahari, a cikin yini. Sai haga ɗai fa yazidu, sai haga yini yayi tsawo, wayan kusul lail, sai haga dare ya rage. Kai, wani ilimi sai Allah, wa ilimi sai Qur'ani. Yanzu in kana makaranta ka samu wani laccara can bature wai zai taho ya faɗa ma dare na yi tsawo kaza, yana biyowa kaza, yayi kaza. Kai, Qur'ani shi ya fayyace musulmi komi.
Tabbas.
Zai ce ma rana za ta ɗan rage haske wuri kaza, sai dare ya taho ya yi kaza, ya yi kaza, yan dabaru. To ga ilimi na gaskiya. Allah ya ce shi ke waton shigar da waton dare a cikin yini, sai yini ya rage, sai ya ƙaru, sai dare ya ƙara, fayan kusu, sai dare ya rage. Wa yulijin nahara Fil layl, kuma Allah yana shigar da yini a cikin dare, fa yazidu, shikenan sai haga cewa yinin nan ya ƙaru, wayan kusun nahar, sai haga yini ya rage.
Fil laili.
Mu diba lokacin abin ga hunturu. Nan da nan sai haga azzuhur, nan da nan sai rana ta faɗi. Shidda ma ba ta ide sai haga rana ta faɗi. Amma lokacin bazara da irin lokutan ga shigowa, sai haga yini ya ta tsawo ko dare ya ta tsawo. Duk aikin Allah ne. Allah ya ce wa huwa alimun bi zati sudur.
bi dhati sudur.
Kai, ku saurara ku jiya. Allah ya ce shi Allah masani ne da asirai da ƙuduri, bi zati sudur, wanda ke cikin kiraza zuciya, kaminta da nasartawarta da ƙudurinta, kamin ta faɗi ko ta aikata, to Allah ya sani. Shi Allah shi a haka. Duk muna da zukata. Kowane mu abin da ya nasarta gare na zai aikata ko zai yi ko ƙuduri ne nan gaba, to duk Allah ya sani. To wanda ya sa abin da zuciya ta nasarta ta ƙudurta ga ina ga ta faɗi ko an aikata. Ashe babu mai ilimi ilimin Allah. Shi Allah shine masanin komi. Mi a gaba, Allah ramma?
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Na'am, bayan Allah ya nuna mana siffofi ne da sunan naki ne da ayyuka ne, to sai Allah ya yi kira gare mu. Allah ya ce aminu billahi, ku dawwama ku muminai, ku dawwama ga imani da Allah, ko ku ƙara imani da Allah. Kuma waɗanda ba su shigo ba, ku shigo ku yi imani da Allah. Don mai wanga siffofi da bayanan ga da mun kayo, to shi ya kamata a yi imani da shi.
Tabbas.
Ba imani da gunki ba, da imani da wani taliki, da imani da wasu camfe-camfe da wasu tsafe-tsafe. Aminu billahi, muminai ku ƙara imani da Allah, ku dawwama ga imani da Allah, ku riƙe Allah.
Na'am. Wa rasulihi.
Wa rasulihi, ku yi imani da kuma manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku ba da gaskiya gare su, ai dumu alal iman, ku dawwama ga imani, ku riƙe imani da Allah da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce to kuma in har kun yi imani, kun dawwama kun riƙe imani, wa anfiqu, to ku ci da dukiyarku wajen yada addinin Allah, wajen jihadi, karantar da addini, taimakon bayan Allah, hidda zakka da yin sadaka. Fa anfiqu, ku yi sadaka. Ka san wani sadaka na da wuya gare Allah ran wani wata uku ya kai wani shekara bai sadaka ba.
Wani watanni ya kai bai sadaka ba.
Wallahi.
Ana ta sadaka, shi bai shedan bai kawo mai bai da sai ya ga almajiri, sai ya ce an ce hisabilillahi, sai haka ya haka.
Ya dole kai.
Ya dole kai bai iya sadaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka ba mu iko yin sadaka.
Amin. Amin.
Sadaka babban al'amari ce. Kun san sadaka yadda kun kudibi yanzu misali inda rana na ruhin ga ba ya kare mu ga rana ba.
Na'am.
To ranar alkiyama sadakan nan da haka yi inuwa ce gare ka, ita za a tara ta yi ma inuwa kame a hisabi. Sadda kwakwalwar wasu kan wasu ka tawasa mutane zuwa wasu ya kawo musu ga gaba, amma kai ga ka cikin inuwa sadakar da ka yi ta.
Allahu akbar.
Wallahi sadaka babba abu ce, mu daure. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah.
Mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
Ku yi sadaka fi sabilillah mimma da ni mimma ja'alakum da abin nan da Allah ya sanya ku mustakhlifina Fihi, wakilai a ciki.
fihi.
Abin nan da Allah ya baku wakilci,
Na'am.
to ku yi sadaka da shi. Wakilci.
Na'am.
Dukiyarka wakilci na haka yi. Gidanka wakilci na haka yi. Shagonka wakilci na haka yi. Kuɗin nan da abbanki wakilci na haka yi. Wakilci na Allah ya sa ku.
Na'am.
Dori dukiyar nan ne da hake da ita, dori gawa take?
Ga Allah take.
Ga Allah take. Sannan sanda baka zo duniya ba babu ta, akwai ta, ga wasu take.
Kwarai.
Ka taho sai Allah ya ɗauko ta ya baka wakilci. Wakili na hake wallahi. Kuma inda za ka gane wakili hake, wasu za su maye ma su riƙa dukiyar, sai ka barta ta koma ga wasu.
Dole.
In yau ka bar duniya, gidanka wakilci ya ƙare.
Ya ƙare.
Wakilci ya ƙare. Ko haya ka bai, ka ba da haya, an yi rubutu, to yawa ka bar duniya, so an da gida magada.
Magada.
Don haka ɗan haya sai ya dawo an yi sulhu, haya ta walwale. Don mulki ya canza, wanda ya baka to ya ƙare. Ga wasu sun halifance, sun wakilai sun ansa. To abinda haka wakilci an baka ya ɗiba ka kare kanka, ka ɗan ɗiba ka basuwa. Mimma ja'alakum Wato kuna wakilai a ciki.
Mustakhlifina fihi.
Abinda sa an ka ce wakilai, domin ta wasu kuta ta dawo gare ku, ku ko za ku bari ta koma ga wasu. Ba wakilci na aka yi ba?
Wakilci na.
Allahu akbar. Allah ji kan wani babban aboki na, Allah kai mishi rahama.
Amin, amin, amin.
mai akwai jare Ya ce wallahi liman, ka san ni duke ga aika magadi ta ni kai ko ce to Allah barce maka.
Yo.
Ya ce wallahi gadi na ai wuce azan yanzu ya wuce.
Ya wuce.
Saboda haka wakilci ne. Sai Allah ce min ma ja'alakum Wakilai a ciki, to ku yi sadaka da ita.
mustakhlifina fihi.
Fallazina amanu Waɗanda na yi imani daga cikin ku, sun ka yarda da Allah, sun ka yi imani da Allah, minkum, daga cikin ku, wa anfaqu, kuma sun ka ci da dukiyar nan saboda Allah, wurin jihadi suka ci suwa, wurin taimakon bayan Allah suka ɗiba suka bai, ba ci an ka miƙa duka ba, a abin nan dai da Allah ya baka ɗan ɗibi ka basuwa.
minkum.
So shi adda wuya.
Wallahi shi dan bai bari.
Wallahi yana da wuya. Allah ka hore muna.
Amin.
Sai malaman tafsiri, Allah ya ce wallazina amanu minkum wa anfaqu, suka ci suwa, sai malamai na ce misal Uthman bin Affan.
Allahu akbar.
Kwatankwacin Usman dan dan Affana. Duk tafsirai za ga haka. Don ga tarihi shika akwai, amma kuma akwai basuwa, akwai basuwa.
Na'am. Ga kaya ga bai.
Ga kaya ga bai. Usman bin Affan cikin sahabban Annabi Muhammad Sai ce kwatankwaci ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Don gaba ga sahabbai an yi aikace. Ga abu kuma an basuwa, sai a bada misali da shi. Radiyallahu anhu.
Amin.
Da wasunsu daga cikin sahabbai irin sayyidina Abubakar Siddiq, irin sayyidina Abubakar Siddiq, waɗanda na bada dukiya don tsaya ma addini. Ai lokacin da garin Makka da Abubakar radiyallahu, sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da kuma wato wani baban Khalid bin Walid, Walid bin Mughira da Umayr bin Khalaf.
Na'am. Amin. Na'am.
To ana musabaka, ciwon gana kashewa don taimakon gumuka da shirka.
Na'am.
Irin su Umayr bin Khalaf. Shi ko Abubakar na kashewa don taimakon addini da musulunci. Wata rana Bilal ana azabtar da shi, an ka ce ana azabtar da Bilal.
Na'am.
Sayyidina Abubakar ya ta inda Uban gida ne Umayya bin Khalaf ya ce mai nawa yake?
Na'am.
Ya faɗi kuɗin da ba su da misali. Abubakar ya ɗebe ya basuwa. Sai labari, kai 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 kai, wa ka iya sayan bawa da irin waɗanga kuɗi? Ko Abubakar ya ce ƙumu an tahurun, tashi ka zan ɗa, da ni da kai da Umayya duk matsayin mu guda.
Allahu akbar.
Kamar yau a ce ana sai da bawa miliyan 50 ko miliyan 100, sai ka sai shi biliyan 1. Ba ya saba ma hankali ba? Kuma sai ka ce ya zan ɗa. Kenan da Umayya bin Khalaf da shi Abubakar duk matsayinsu guda ga yanci, ba ga daraja ne ka ce ya yi daraja Abubakar, ga yanci, ga yanci.
Na'am.
Sai aka kama cewa kai jama'a, wagga lalura a yi ta don biɗa suna, ba don Allah an kai ta. Hakan munafukai da sauran dai masu jahilta al'amari. Sai Allah ya wanke Abubakar Siddiq ya ce wa ma li ahadi indahu min
وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
illa ibtiga wala sawfa Sai Allah ya wanke shi ya ce wa ma li ahadin, babu wani mutum guda, min ni'imati, wanda yawa ni'ima, tujza, don a saka mai, don a yabe shi, a ce don a ji suna ne, illabtiga a'a yayi ne domin neman illabtiga a wajen rabbi, don dai neman yarda ubangiji ne, a'ala, maɗaukaki.
Wajen
Abubakar don Allah ya inji Allah.
Allahu akbar.
Wala saufa Shi ma zai yarda da abin da Allah zai bashi ranar alkiyama.
yarda. Allahu akbar.
Sai Allah ya bashi, ya ce Allah ya isa. Ai sai da ta nuna musabaka mutum biyu, alaramma.
Na'am.
Ta ce kaga mina na ayar, farkon ayar inda Allah ya ce abin nan, farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى.
To nan ta faru cewa ku mutane ayyukan ku daban-daban na, wani na yi don gaskiya, don taimakon addini, wani kuma don taimakon shirka.
فأما من أعطى واتقى
Wanda ya basuwa wattaka don Allah
وصدق بالحسنى
kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasul sallallahu
فسنيسره لليسرى.
Allah zai hore mai hanya mai sauƙi kullun, Allah zai sauka mai al'amari.
وأما من بخل واستغنى.
Wanda ya bahilci, bahili, bahila, wanda ya bahilci, ka san bahili, ana cewa da bahili na Allah rabu, Allah kai mun tsare da bahili.
Amin.
To wanda yake bahili, ka san shi bahili mugun siffa ne shi, ka gane ko? Bahili shi Allah ya raba ka, Allah ya raba mu da bahilci.
Amin.
Shi bahili ga abin Allah ya bai, amma bai ci, bai sha, gida ne ma ba a wadata, bai sadaka, bai yi don Allah, bai yi don duniya. Ka gane ko? Bahila rowa.
Ya yawa ai.
Rowa yanzu ba man bakhila wastagana, amma arzikin ɗaya ka tariya, yana wadatuwa da kai ne, dukiya ne.
وكذب بالحسنى.
La ilaha illallah Wa kazzaba bil husna, ita ce husna, kalimar shahada.
محمد رسول الله. فسنيسره للعسرى.
Mai wahala, duniya cikin wahala yake, lahiran ma cikin wahala, duk inda ya bi cikin bai da hutawa. Kaga Allah ya baka baka huta ba. Inna lillahi wa inna, Allah ka ba mu ko mu huta.
Amin.
Wallahi sha illa duniya za ga Allah ya baka ita, amma kuma ka kasa hutawa. Baka ci mai daɗi ba, baka sha mai daɗi ba, baka kwanta daɗi ba, baka yi ibada zakyau ba. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan samu bai kyau ba.
Bai kyau ba.
Ko baka yi sadaka ba, baka bi Allah ba.
Wallahi bai kyau ba.
To wannan dai a taƙaice, wato yin sadaka alkhairi ne babba, kuma rabo na babba. Allah ya sanya mu cikin bayan shi masu sadaka.
Amin. Na'am.
Ya insha Allah, Allah rahma.
Ajrun kabir.
To yana da lada babba shi a ƙarshe aya ko?
Insha Na'am.
Yana da lada babba. Insha Allah ya kamata mu takaita a nan.
Na'am.
Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu lada.
Amin.
Inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah muna roƙon ka zannar da wannan ƙasa ta mu lahiya.
Amin.
Jama'a, mu tashi tsaye ga addu'a. Addu'a ta kai fa yau abin da Bahaushe ka ce la haula wala quwwata illa Illa billahi.
wala quwwata billah.
Wallahi ta ɓaci.
Ya ɓaci.
Wai shugaban ƙasa ya sa doka ta ɓaci game da sha'anin tsaro.
Subhanallah.
To yanzu shin don Allah sai an haɗa ma ta ɓaci? In kana da babban wayar ga ko kana sauraren BBC da sauran kafafen labarai, shin don Allah baka san ta ɓaci ba?
Ta ɓaci.
Wallahi ka san ta ɓaci.
Ɓaci wallahi.
Ka diba nan tun daga Sabon Birni aka kawo Acida, ka yi nan Tureta, ka yi Shagari, ka kai can Taɓi da su Tambuwal, balle da ka isa Gudu, garin su yankin Lakurawa.
Na'am.
Ban garin Lakurawa ko yankin Lakurawa, ka shiga har Binji, to ina ya rage?
Babu.
Yankin Silami.
Babu.
Ina ya rage?
Babu.
To wannan Sokoto ta fa, to har ta wuce jihohin arewa, yau har kudu ta kai, ta kai Kwara, ta wuce Neja, ta wuce Kwara, ta wuce Osun, ta shiga Oyo, ta shiga. To yanzu kenan inda abin nan ga ta can Jos da Nasarawa.
Su duk gware.
Ta shiga. Kogi ta shiga kenan nan dan sa Kaduna tana ciki, ba a ji Maiduguri tana ciki.
Wallahi har Abuja na ciki.
Har Abuja ta kai. To wai zai in ce can ta rage da Lagos da wasu 'yan jihohi.
Na gani ana cewa an kama
To jama'a, ba mai magani wa galura sai roƙon Allah. Mu tashi tsaye mu roƙi Allah ya kare mu ga wagga musiba.
Amin.
Wallahi malam, in kana hita karkara ga irin da ka wuce ka kai garuruwan mu, wallahi za ka ga tashin hankali. Mutum bai isa ya kwan gida ne ba. Duk nan suka yi wa Shagari mutum ya yi dubbai, duk ƙauyukan nan sun yi 30. In an taho da swahe an ka cika gari, mutum ya yi dubbai da swahe kuma da daddare.
Da daddare an Na'am.
Da swahe kuma da yin as-salatu khairun minan nawm za ka ga sun fara hita. So da ɗiya da ƙananan yara an koma can dajin nan, an koma don a yi shika, kuma da la'asar ta kusa kuma an hito.
Inna lillahi.
Wallahi haka suke bisa ga hanya.
Inna lillahi.
Duk dazukan na haka suke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka diba, akwai ranar da da rana can wajen Rinaye da rana wa makiyasan da suka hita, wai sannan an ka tare su an ka anshi shanu. To kai ko ba a ce ma ta ɓace ba, ai ka san ta ɓace.
Ɓaci.
Kana ganin manyan sarakuna na cewa ko ya riƙa makami.
Wallahi tallahi.
Kadiba yanzu wannan janar da aka kashe, kadiba yanzu in kadiba ka nan cikin Kwara, Kwara ne ko an yi sallar ga'ib ga wani sarki, shi ma an kashe shi.
Nan abu
Jihar Kwara ce ko?
Kebbi ta.
Bayan Kebbi Bisi.
Ok, bayan Kebbi Bisi.
Kai, wanda shekar jiya an kai ta wanka shugaban Izala na Bisi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai ina baro gabaci can haka ma can kamar ruwan dare ne.
Magana ai.
A jima Sabon Birnin Isa da sauran waɗannan ƙana su Gwaranyo. Don haka gaskiya jama'a, mu roƙi Allah, kuma in za mu yi addu'a mu yi shamila.
Na'am.
Mu roƙi Allah ya kaudan muna da wanga bala'i. Kuma waɗanda an riƙe da jagororin cin ƙasar ga waɗanda su an riƙe da madahun iko, su ma mu roƙa Allah ya karkato hankalinsu, ya aza su ga dabarar da za a yaƙi wanga bala'i.
Iko.
Wai in muna ta ɗebe musu albarka, ina ganin ba ta yi ba.
Na'am.
Kullum lalacewa suka yi muku ai ta kashe mu. In mu roƙi Allah ya shirya da su su gane, tunda su a shugabannin su Allah ya samu na.
Babu yadda za
Wallahi jama'a, ƙasa gana cikin tashin hankali. Har dai kaga bakin sallah tahowa yau, bakin sallar yau ita watan ga na Zulhajja wanda ya ƙare tahowa yau, wallahi in kana dibi akwai tashin hankali. To Allah ka yi muna mahita.
Amin.
Allah ka yi muna magani wa ga musiba da wannan bala'i.
Amin.
Allah ranmu a jagoranci addu'a a roƙan muna Allah. Jama'a, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والارض، يا بديع السماوات والارض، يا بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يا الله، يا الله، يا الله، يا منان، يا منان، يا أحد، يا أحد، يا أحد، يا صمد، يا صمد، يا صمد، يا فرد، يا فرد، يا فرد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, muna tawassali da suna kyakkyawa da sifofinka madaukaka. Allah, muna tawassali da imanin da muka yi da kai ya Allah. Allah, yadda muka taru nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, duk wanda a wurin ga yana da buƙata, ka san bukatunsa, Allah ka biya masa.
Amin.
Allah, duk wanda a wurin ga yana da bukatu, Allah ka san bukatunsa, Allah ka biya masa.
Amin.
Allah, duk wanda a wurin ga yana da matsalolin da suka dame shi, Allah kai ka kuranye wa, Allah ka kuranye mana.
Amin.
Allah, duk wanda a cikin wata damuwa, Allah ka yaye masa. Allah, duk wanda a cikin wata damuwa, Allah ka yaye masa. Allah, wannan malamin namu da ke jagoranta wannan karatu, Allah ƙara ma rayuwa ta albarka.
Amin.
Allah ka ƙara mai hikima da basira. Allah ka yi mai kariya da makiya da mahassada.
Amin.
Allah Ka kyautata zuriya ta, kai mata albarka.
Amin.
Allah, mu kuma da aka karantarwa, ka wa rayuwar mu albarka.
Amin.
Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da aka karantar da mu.
Amin.
Allah, da mu da shi da ka karantar da mu, da mu da masu saurare da masu ba da gudunmawa, Allah ka haɗa mu aljanna.
Amin.
Allah ka magance mana matsalolin mu gaba ɗaya.
Amin.
Allah, shugaban mu bai da lafiya, shugaba Muhammad Awal Suleiman Roma, Allah ka ƙara bashi lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara bashi lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara bashi lafiya.
Amin.
Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yahe muna.
Amin.
Allah, halin da muke ciki, Allah ba mu yaye mana in ba kai ba.
Amin.
Allah ka yaye mana halin da muke ciki ya Allah.
Amin.
Allah ka yaye mana wannan halin da muke ciki ya Allah.
Amin.
Allah ka yaye mana wannan damuwa ya Allah.
Amin.
Allah ka kawo mana kwanciyar hankalin da muka saba da shi.
Amin.
Allah ka dawo mana da kwanciyar hankalin da muka saba da shi.
Amin.
Allah ka dawo mana da kwanciyar hankalin da muka saba da shi.
Amin.
Ya Allah, shugabanninmu na siyasa da na addini, ya Allah ka haɗa kansu wuri ɗaya.
Amin.
Allah ka sa musu hikima da basira yadda za su ba da haɗin kai a magance mana wannan matsala ya Allah.
Amin.
Allah ka haɗa kansu wuri ɗaya su ɗauki shawarwari ya Allah yadda za su magance mana wannan yanayi ya Allah.
Amin.
Allah, 'yan ta'addan gada a cikin daji, Allah bayinka ne, ɗiyan bayinka ne, Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah kai mana maganin su.
Amin.
Allah ba su karhin ka ba, Allah ba mu da kowa in ba kai ba, mun kasa, ba mu iya in ba kai ba, Allah kai muna.
Amin.
Allah kai muna, Allah kai muna, Allah ka yaye muna damuwa.
Amin.
Allah ka yaye muna damuwa.
Amin.
Allah, wannan damuwar da ta zo mana farko, Allah ka ba mu albarkar da a ciki.
Amin.
Allah, duk alkhairin da a ciki, Allah ka ba mu shi.
Amin.
Allah, duk albarkar da a ciki, Allah ka ba mu shi.
Amin.
Allah, duk matsalolin da ciki, Allah ka yi mana kariya.
Amin.
Allah ka yi mana kariya.
Amin.
Allah ka yi mana kariya. Allah, muna ƙara roƙon ka, zaɓen da aka gaba, Allah ka zaɓo mana nagari ya Allah.
Amin.
Allah ka zaɓo mana nagarin mu ya Allah.
Amin.
Allah ka zaɓo mana nagari ya Allah.
Amin.
Allah, ba waɗanda muka so ba, Allah waɗanda an nagari ya Allah. Allah, ko waɗanda muka so na in ba nagari na ba, Allah kakka ba su ya Allah.
Amin.
Allah, ko waɗanda muka so na in ba nagari na ba, Allah kakka ba su ya Allah.
Amin.
Allah, nagarin nan duk inda suke, Allah ka tabbatar su a wannan mulkin ya Allah.
Amin.
Allah ka tausaya mu tausayinka.
Amin.
Allah ka biya mana bukatocin mu, ka yaye mana kurakuran mu, ka gafarta mataccin mu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah, bayan Allah da ka so mana ruwa suna ba mu, Allah ka shayar da su ruwan aljanna. Allah ka shayar da su ruwan aljanna.
Amin.
Duk wanda ya ba da gudunmuwa na ganin wannan karatu ya tayi, Allah ka shayar da shi ruwan aljanna.
Amin.
Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya.
Amin.
Bisirri fatihatul kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.